Recent bincike da aka yi a ƙasar Indiya akan tafasa na baya-bayan nan ya tabbatar da cewa tafasa tana ɗauke da nau'in abubuwa compound kamar anthraquinones wanda yake magance ciwon kansa, tana da ɗauke da abin da ake cewa chrysophanol wanda shi kuma yana magance matsalar ta shafi kansa shi kuma da diabetes. Akwai emodin wanda shi ma a cikin fa tafasa fa, wannan tafasar tamu da kuke gani, shi kuma akwai wani sinadari da yake ɗauke yake magance diuretics, ma'ana yawan fitsari ɗin nan da sakin mara da kaga mutum ya dandana shekara 40 yana fitsari bai ma san yana yi ba. Sannan ya tabbata cewa researchers sun tabbata cewa a cikin tafasa akwai wani sinadari da ake ce masa obtusifolin. Wannan shi kuma sinadari antiquinine ne, kamar yadda muka faɗa, shi ma yana magance wani kansa ta cikin ƙwaƙwalwa kamar inda Turawa suka tabbatar. A cikin tafasa akwai wani sinadari da ake ce masa obtusin. Shi kuma wannan obtusin shi kuma anti-inflammatory ne. A cikin tafasan nan fa da kuke gani tamu ta gida, ma'ana anti-inflammatory wani ciwo ko kuma ka ce wani sinadari ne, wani compound ne da yake iya kare ka daga kamuwa daga kowanne irin ciwo. ‘Yan uwa, a cikin tafasan nan fa da kuke gani wacce suka kira ta da suna wato ainihin Cassiotora seed. Cassiotora seed shi ne fa tafasa fa, ba wani abu ba. A Indiya suna ce mata cakaramarda, ma'ana ita ce fa tafasa. A cikinta akwai wani sinadari ko wani compound element da ake ce masa chryso. Shi chryso ɗin nan shi ne suke cewa chryso-obtusin. Shi wannan chryso-obtusin a cikinsa, dangane da binciken da aka yi a wannan jami'a, yana ƙara wa mutum ƙarfin ido da ƙarfin wato jini da kuma abin da ya danganci matsala ta ciwon kai da jiri, kamar inda shi wannan sinadari na chryso-obtusin yake magancewa a cikin tafasa yake yana nan ‘yan uwa. A cikin tafasa akwai wani sinadari mai suna auranto-obtusin, shi ma yana magance abin da shafi zazzaɓi, abin da ya danganci rikicewar jini na haila na mata. ‘Yan uwa, ku dinga bibiyan mu a wannan cibiya Fadimatu Islamic Herbal Center, za ku yi mamaki akan tsiron da Allah ya bamu a ƙasar mu ta Hausa da ƙasar yammacin Afirka, ko kuma in ce ƙasar a Najeriya ma gaba ɗayanta ko Afirka ta yamma. ‘Yan uwa, a cikin tafasa akwai kuma wani sinadari da ake ce masa glycoside. Shi glycoside wani sinadari ne da yake a cikinsa akwai anti-cancer, akwai kuma anti-diabetes a cikinsa, akwai kuma antibacteria da antifungal duk a cikin glycoside. Duk waɗannan fa a cikin tafasa ne, masana sun tabbatar da wannan bincike. Har ila yau dai a cikin wannan abu da muke cewa Cassiotora, ma'ana tafasa, a ciki akwai wani sinadari da ake ce masa magnesium. Shi magnesium ɗin nan shi aikinsa yana speeding up na chemical reaction in the human body, ma'ana yana taimakawa wajen haɗuwar dukkan abubuwan da mutum ya ci da duk wani reaction na chemical ya narke ya fara aiki a jikin mutum. Wallahi a cikin tafasa, ‘yan uwa, akwai wani sinadari da ake ce masa calcium wanda ke ƙara ƙarfin ƙashi. Kowa ya san amfanin calcium, ƙara ƙarfin ƙashi. A cikinsa akwai, a cikin wannan halitta da ake cewa tafasa, akwai sinadarin sulfur. Shi kuma sulfur wato ainihin yana kare cell ne daga kar su lalace, ma'ana yana protecting ɗin wani abu da ake cewa ƙwayar halittu na gado da ake cewa DNA, yana kare shi ne which may lead to cancer. Idan mutum yana amfani da wannan tafasa, akwai wannan sinadarin da mutum ba zai iya kamuwa da kansa ba domin yana kare ainihin sinadarin halittun jini na DNA a cikin fa tafasa, ‘yan uwa. Har ila yau a cikin tafasa akwai iron. Shi iron wani sinadari ne da jiki yake buƙatar su domin ƙara girma na salasalan jikin mutum.
Cell yana girma, wasu na mutuwa, wasu na girma, wasu na mutuwa, wasu na girma, wasu na mutuwa. Haka Allah yake subhanahu wata'ala har ɗan adam ya gama rayuwarsa, miliyoyi suna mutuwa, miliyoyi suna rayuwa. To a cikin tafasa akwai iron. ‘Yan uwa, a cikin tafasan nan da kuke gani akwai sodium fa. Shi sodium ɗin da kuke gani wani sinadari ne da Allah ya halicce shi wanda yake maintaining proper balance of water. Idan mutum ya sha, ya zamana ya daidaita duk wani abu da ka ci don ya narke da wuri. A cikin tafasa akwai wani sinadari da ake cewa chlorine. Chlorine ɗin nan da kake gani yana amfaninsa yana rage kuma yana kare jiki daga kamuwa da kowace irin bacteria a ruwan shan da kake sha. Kowane ruwa da kake sha baka sani ba, ko pure water ne, ko soap water ne, ko na kogi ne, akwai bacteriyoyi masu tarin yawa. To wannan chlorine da Allah ya halitta a jikinka, ko kuma in ce da kake shan su, za ka iya samun sa a cikin tafasa, yana kare ka da kamuwa daga kowanne irin ainihin gurɓataccen ruwa da za ka sha, ya gyara ma shi. Allah kenan buwaye gagar misali, wanda komai kayan jikin ɗan adam a jikinsa yake ta hanyar tsirrai ga su nan. Kar ku manta Abu Hamid Ghazali yake cewa kullu ushibatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Babu wani tsiro a ban ƙasa face akwai hikimar Allah da ke tattare da shi. ‘Yan uwa, a cikin tafasa fa akwai alkaloid. Shi alkaloid ɗin nan fa anti-cancer ne, ma'ana wani sinadari ne da yake hana mutum da kamuwa da kowace irin kansa ta cikin jiki. Sannan a cikinsa ainihin ita shi alkaloid ɗin nan akwai analgesic, wani abu da yake ɗauke ciwo na ka ji rauni dandanan ya warke da wuri. Akwai anti-inflammation, shi ma na yiwuwar kamuwa da ciwo a cikin jikinka kowane iri. To a alkaloid akwai shi wanda yake kare ka. Akwai tannin, shi ma wani sinadari ne wanda yake wanke jijiyoyin zuciya da kare zuciya. Shi tannin yana wanke zuciyar mutum da kare ta daga dukkan wani irin ciwo da zai iya lalata ita zuciyar nan fa. Sannan kuma akwai saponin. Shi saponin yana preventing blood lipid, ma'ana dunƙulewar jini, ya zamana ya kasa shiga jijiyoyi na duk jikin mutum, inna jiki zai fi samu zuciya tana bugawa da ƙarfinta, jini yana gama jiki ko'ina. To a cikin tafasa akwai saponin. Shi wannan shine yake hana dunƙulewar jini ya kasa shiga jikin mutum, sai ga jini yana tafiya normal. Akwai abin da suke cewa flavonoid, shi kuma yana regulating cellular activity ne. Duk wani aiki na salasilan jikin mutum yana balancing nasa kuma ya tafi daidai. Akwai a cikin tafasa akwai carbohydrate, abin da ya danganci ƙarfin jiki da zai baka kuzari. A cikin tafasa a wajen masana kamar ne ya tabbata suka ce a ɓangaren, in na ce masana ina nufin ɓangaren pharmacologist kenan fa. In na ce pharmacologist, masana ilimi na abin da ya shafi sanin magunguna da tsirrai da Allah ya halitta. Sannan kuma ‘yan uwansu na ɗaya ɓangaren wa'anda muke ce musu phytochemical study, ma'ana wannan ilimin nan na sanin tsirrai da magungunansu. Phytochemical studies suka ce a cikin ainihin tafasa akwai protein. Protein ɗin nan dama kowa ya san gina jiki yake. A cikin tafasa akwai steroid, ma'ana shi wannan steroid aka ce yana rage kamuwa ne da cututtukan jiki kamar ina pharmacologist suke faɗa, kowane irin ciwo. Kaga a cikin tafasa akwai magunguna masu tarin yawa, kama daga ganyenta, ‘'ya'yanta, isa gashi nan duk kun gani muna nuna muku, ga tafasar kun gani, ga ‘'ya'yanta kun gani, ga dakakkun mun gani wanda mun haɗa ma in ma mutum yana so a haɗe. Amma mu fatan mu ma ka je ka haɗa da kanka, ka nema ka yi da kanka. In ma ba za ka iya karɓar namu ba, ba ma so muke a karɓi namu, mun fi so kuma ku zama malamai na kanku, ku zama masu koya wasu ‘'yan uwa. A cikin tafasa a babban daktan na Rabin Sinha na India ya ce akwai abin da suke cewa taponai. Shi taponai kun san menene aikin sa? Shi ma anti-cancer ne kuma antifungal ne. ‘Yan uwa, a cikin tafasa fa akwai sinadarai masu tarin yawa waɗanda masana masu ilimin abin da ake cewa phytochemical study suka gano, ma'ana ilimin compound na tsirrai. Wannan tsiro yana da maganin kaza, wannan yana da maganin kaza, wannan yana maganin kaza, wannan yana maganin kaza. ‘Yan uwa, suka ce wallahi a cikin tafasa bincike ya tabbatar wanda aka gano cewa tafasa tana da antifungal. Antifungal ana nufin wani abu da zai kare ka daga kamuwa da duk wani bacteria a jikinka. Akwai abin da suke cewa Anti-helminthic, wani abu da ya danganci zai kare ka daga duk wani parasite, tsutsotsi a cikin cikin ba mu sani ba suna rayuwa. In kana cin tafasa ko ‘'ya'yanta ko garinta ko a sha ta a shayi, yana kashe waɗannan abubuwa. Akwai antibacteria. Kai, a cikin tafasa fa in muka ce muku ma anthraquinone ɗin nan da muka faɗa shi kaɗai ya haɗa duk waɗannan abubuwa da nake lissafawa. Anthraquinone ɗin nan ya haɗa duk waɗannan anti kaza, anti kaza, anti kaza, to akwai shi mai higher percentage a cikin me? A cikin tafasa. A cikin tafasa akwai abin da ake cewa psoriatic. Shi psoriatic wani sinadari ne, anti-psoriatic nake nufi. Akwai anti-psoriatic, wani abu ne da yake hana yawan cell da ya wuce na ƙa'ida, too much of cell, ya yawa ya fi ƙarfin jiki. A cikin tafasa akwai abin da suke cewa anti-shigellosis. Anti-shigellosis nan wani sinadari ne da yake rage wato ainihin watsuwar bacteria a cikin jikin mutum. Shi wannan anti-shigellosis yana rage ainihin watsuwar bacteria a cikin jiki. Akwai abin da suke cewa anti-itching. Anti-itching ɗin nan abin da yake kawo ƙaiƙayi, to yana hana ƙaiƙayi a cikin jiki. ‘Yan uwa, a dafa tafasa a ci, a yi miya da ita, a kwaɗanta ta da ƙuli-ƙuli, a zuba ‘'ya'yanta a yi shayi da su. Duk isa a wannan cibiya muke haɗa su mu taskance da ‘'ya'yan da garin duk kamar yadda kuke gani mun taskance su, ga su nan kuna gani na a gabana. Duk mun tanada komai da komai mun haɗa. Alabashi ka haɗa ta ma da zuma ka ga abin mamaki. ‘Yan uwan nan fa bincike ne na Turawan yamma, ba mu muka gano wannan ba. Arziki da Allah yau musamman ƙasar mu ta Najeriya, tafasa ga ta nan a banza a kango, ko ina za ka iya ganin ta. A tafasa akwai anti-inflammatory, ma'ana anti-inflammatory mun faɗe shi, shigar wani ciwo. Akwai antioxidant, shi ma mun faɗe shi, kare lafiyar kowanne ɓangare organ na jiki kenan, shine amfanin antioxidant. A cikin tafasa akwai nitric oxide, shi kuma amfaninsa shi wannan nitric oxide ƙone kaurin jini. Idan jini ya yi kauri, to shi nitric oxide shi ne yake ƙone shi, ya mai da shi bai yi tsarara ba, bai kuma yi kauri ba, inda zai kasa fita daga loko zuwa saƙo na zuciya zuwa sassan jiki. A cikin tafasa akwai anti-tumor, ma'ana wani abu da zai yake hana kamuwa da ƙurji ko ƙari na jikin mutum. A cikin tafasan nan da kuka gani, ganyenta, itatuwanta, dafaffen ruwanta, gashi nan mun tanadar muku a robobi kuna gani. Akwai abin da suke cewa microbial. Suka ce a cikin tafasa akwai wani abu da ake cewa microbial wanda yake hana ƙananun cututtuka su shiga jikin mutum. A cikin tafasa akwai laxative, shi kuma wannan yana taimakawa wajen narkewa a cikin abinci kenan a cikin jikin mutum. A cikin tafasa akwai abin da suke cewa hepatoprotective. Shi wannan hepatoprotective shi kuma yana kare hanta ne. Kai da jin an ce hepato, ai ka san hanta ne. ‘Yan uwa, a cikin tafasa akwai maganin hanta. ‘Yan uwa, ku dinga bibiyan mu. Sunana Dr. Muhammad daga Fatimatu Islamic Herbal Center da ke Kano, Najeriya. Duk waɗannan magunguna ku gani, magunguna ne da muka tanadar muku. Wasu mun haɗa su da zuma amma da tafasa a ciki, wasu mun daka su garin su tafasacce a ciki, wasu kuma ‘'ya'yan tafasa seed ne a ciki. ‘Yan uwa, ku dinga bibiyan mu, za ku ga abin mamaki a cikin wannan da shiri da muke kawo muku daga Fatimatu Islamic Herbal Center, Kano, Najeriya. Ku same ni a 070 3094 5511.